Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Dangane da ChatGPT, abu ne, ilimi ne da yake mai faɗi, but in brief, ChatGPT kamar is an artificial intelligence, ko kuma in ce is a model powered by artificial intelligence wanda ake kira da GPT 3.5, so which is a generative pre-trained transformer. So an ƙirƙire shi is a neural network da yake understanding da kuma generating human like text responses. Duk abin da ka tafa mishi ChatGPT, whether akwai tambaya ce, "What is kaza?" He will provide the answer. "How can I solve this kaza?" He will provide the solution. "What is kaza? Generate kaza," he will give you. Kam za ka yi zauna ka yi hira da shi sosai, ya baka answer, ya yi waye waye waye. It's just a kamar robot, kamar mutum ne wanda yake da ya san abubuwa da yawa, ka zauna kana tambaye shi me kaza, yana baka answer. So haka ChatGPT yake. So amma kuma yana da limitation. Duk abin da yake ya exceeding September 21, in ka tambaye shi bai san wannan ba, domin ba a yi feeding ɗin shi da wannan information ɗin ba. So kowanne field kake, duk any field da kake a duniya, ChatGPT zai taimake ka. Lecturer ne kai, a student ne kai, a entrepreneur ne kai, a businessman ne kai, a waye kai, ko me kake, ChatGPT zai ma. Domin za ka tambaye shi, "How can I do kaza? What is kaza?" Zai ma generating good answers and zai baka suggestion. In bai ma ba, you can regenerate dai wannan ɗinka. So ChatGPT abu ne da ya kamata mu zama muna tare da shi ko da yaushe, so that kamar me zan ce, abu ne da zai koya mana abubuwa da yawa, abin da bamu sani ba. Domin it can be used for learning, brainstorming ideas and even solving complex problems. So GPT, ChatGPT, if you don't try it, please try it today and see wonders. Okay, just if you are a content creator, za ka iya typing. Sometimes abin da yake damun entrepreneurs ɗin, mutum zai posting amma he don't know the idea of me zai sa caption. To ChatGPT zai generate ma caption with even hashtags da za ka sa, za ka yi posting. So it's a knowledge da yake da wide range of abubuwa, wanda idan mun samu time za mu yi online classes na shi kansa ChatGPT from A to Z, yanda kowa zai fahimta. Kuma sannan za mu yi amfani da shi mu sauƙaƙa kasuwancinmu da neman iliminmu da kuma bayar da shi kansa ilimin. ChatGPT zai taimake mu sosai. Kuma sannan suna da yawa, ba wai ChatGPT ba ne ba, akwai su da yawa irin su New Bing na Microsoft, su ma suna da shi, da sauran dai su kansu Google su ma suna da nasu, da sauran dai wanda su generating ma text yake, wani kuma zai ma generating images da sauran dai duk abubuwa. Su ilimi ne just a tafin hannunka. ChatGPT, it is like having a virtual assistant at your fingertips 24/7. Try it, you'll be happy. Thank you.